A gaskiya Allah taimake mu, mun samu nasarori da yawa a fannoni daban-daban. Nasarorin kuma shine daga farkon mu muka raba ma'aikatar ilimi kashi biyu da muka shigo. Sannan bayan mun raba ta kashi biyu, muka ɗauki menene abin da yake matsayin ilimi a lokacin da muka shigo, wanda ake kira baseline survey da turanci. So muka ga matsalolin da suke tattare da harkar ilimi. Babbar matsala shine rashin malamai, kuma su kansu malaman ba sa samun horo. So muka tsaya muka sa muka ga cewar to rashin malamai ɗin nan yana magana ce ta kuɗi. Akwai mutanen da muka ɗauke su ma'aikata na wucin gadi wanda ake kira J-Teach, kusan 3,200 daga cikinsu muka mai da su malaman dindindin. Majalisar zartawa ta ba da sassahale shawara sake ɗaukan mutum 3,000 a wannan gurin. Sannan babban abin da muka yi shine muka ƙoƙarin mu sa harkar zamani a cikin ilimi, introducing harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa a ciki. Muka kawo wani program da ake kira J-Compete. Wannan tsari ne da muka kawo shi wanda zai inganta harkar ilimi a jihar Jigawa baki ɗaya. Zai ba ma 'yan makaranta, ɗalibai su tsaya su koya abin da ya kamata su koya, sannan malamai su yadda za su shirya koyarwarsu. Sannan bayan haka kuma zai taimaka mana wajen su kansu shugabannin harkar ilimi na ministry da sauransu su ga yadda za su iya bi suna bin me yake faruwa a makarantu. Haka a harkar lafiya a jihar nan dama akwai tsari na cewar mata masu ciki da yara ɗan ƙasa da shekara 5 da sauran da tsofaffi ya kamata, da kuma wanda suka samu haɗarin mota ya kamata a ba su kiwon lafiya kyauta. To lokacin da muka zo da zaga sai na ga yawancin asibitocin ba sa yin wannan. So muka yi ƙoƙari muka dawo da wannan abin ya zama ya an dawo da shi ya zauna da gindinsa. Muka ɗauki kusan malamai 1,500 a cikin harkar lafiya wanda na dindindin ne. Sannan har yanzu muka ba da umarni a ɗauki kusan 1,500 na wucin gadi su ma, domin a ciki duka dai domin a inganta harkar lafiya ɗin nan. Sannan kuma za ka iya tunawa muna da ɗalibai kusan 194 da suke karatun harkar likita a ƙasar Sudan. Da wannan al'amarin ya taso aka shiga rudani, aka rasa inda za a yi. So muka yi ta ƙoƙari sai da muka sama musu makarantu. Yanzu suna Cyprus, waɗansu suna India, kuma suna nan sun ci gaba da karatunsu.
Wasu daga cikin matsalolin da suke ciwa al'ummar jihar Jigawa tuwo a ƙwarya, wasu daga ciki shine batun cirani da matasa suke tafiya kudancin Najeriya domin su samu kuɗi su dawo gida. Matasan su tsaya da ƙafafunsu.
To alhamdulillah, I think da muka shigo ne da farko mun kafa wata hukuma mai samarwa matasa aiki da kuma abin yi da kuma rage talauci a jihar Jigawa. Sabuwar hukuma ce mu muka kafa ta. Wannan ya nuna ƙudurin da muke da shi akan matasa ke 73,000 da wani abu. Ta sama musu abin yi, ko dai ta sama musu jari, ko ta sama musu aiki, ko kuma ta sa su a hanyar da za su iya dogaro da kansu. Mun shiga harkar noman nan, mun sa mutane matasa sun ɗauki noman nan. Yanzu mun wayar musu da kai, sun ga cewar noma sana'a ne, ba wai abu ne da za ka yi domin kawai ka riƙe kanka ciyar da kanka ba. A'a, sana'a ne. Saboda haka matasa sun karɓi harkar noman nan ka'in da na'in, kuma mun yi ƙoƙarin mu ga cewar an tallafa musu. Akwai wani tsari da muka fito da shi na Rice Millionaires cikin harkar noman shinkafa. Yanzu kusan mutum 1,100 suna cikin wannan tsarin. Sannan kuma yanzu nan kwanan nan mun saya wata yarjejeniya tsakaninmu da bankin Bank of Industry, bankin masana'antu, domin ya tallafa wa matasanmu da yaranmu da bashi wadda yake za su iya yin sana'o'i. Kowa zai iya sana'arsa. Yanzu haka satin da ya gabata majalisar zartarwa ta jiha ta amince da kusan abin da za mu bar biliyan 4 da za mu ba a wannan bankin. Su ma kuma za su kawo nasu biliyan 2, su kusan biliyan 6 zai zama yana nan wanda yaranmu da masu masana'antunmu za su iya zuwa a ba su bashi su domin inganta sana'o'insu.
Batun kiwon lafiyar nan da ka faru, muna so mu ji ƙarin bayani akan me kuke akan rage mace-macen mata yayin haihuwa da kuma ƙananan yara.
To ai kamar yadda na faɗa maka, babban wani abu shine idan mace mai ciki za ta je asibiti, za a yi mata awo, sannan kuma za a ba ta magani kyauta. Sannan yaro da yake ɗan ƙasa da shekara 5 in bai da lafiya zai je asibiti, za a ba shi magani kyauta. To bayan haka kuma mun akwai wani shiri da muka yi na ungozomomi da suke a ƙauyuka. So a ma'aikatan lafiya ta waɗannan ungozomomi an kira su, an ba su training. Bayan an ba su training, an koyar da su, an ƙara abin nan ɗinsu, sannan kuma an ƙoƙarin a ja su hankalinsu, an jawo su jiki.
Da kuma ana dan basu wani abu da na za su riƙe kansu. So abin da ake so shine wani ungozomi duka mace mai ciki da suke kula da ita su tabbatar suna kawo ta asibiti tana awu, sannan kuma idan lokacin haihuwa yayi an kawo ta asibiti. So idan sannan kuma dukan yan rigakafi da ake yi, mun tsaya tsayin daka ana gudanar da waɗannan harkoki na rigakafi.
Batun kasafin kuɗi, ƙwararru suna cewa misali a riƙa zuba kuɗi sosai a ɓangaren kiwon lafiya ɗin da kuma saka ƙa'idoji na tabbatar da cewa ana kashe su bisa ƙa'ida ba tare da an yi almubazzaranci ba. Me kuke akan wannan?
To ai dama dai akwai abin da aka ce wata yarjejeniya da aka yi a Abuja wanda yake a koyaushe a kasafin kuɗi kada ya gaza kashi 15% na kasafin kuɗi. To wannan shekarar abin da muka yi bai dai kai kasa kashi 15 ɗin ba, amma kusan mun samu kashi 13.5. Kuma alhamdulillahi wannan abin za mu ci gaba da inganta shi har zuwa musamman wannan buri na kashi 15%. Muna kyautata zaton shekara mai zuwa insha Allahu za mu kai ga wannan matsayi.
Batun noman nan da kake bayani a kansa, kusan a iya cewa shine babban ƙashin bayan tattalin arzikin Jigawa da kuma akasarin 'yan Jigawa suka dogara da shi. Me kuke wajen inganta shi? Dan na dace kwanaki ma kun raba taraktoci masu yawa da kuma kayayyakin noma. Me ƙarin bayani?
To kamar yadda faɗa dai, kusan kashi 90 na mutanen jihar Jigawa manoma ne. Kuma a matsayin mu na gwamnati, in dai kashi 90 na mutanen manoma ne, babu wani abin da ya kamata mu mai da hankali a kansa da ya wuce harkar noma. Saboda haka dan wannan gwamnati muka sa harkar noma na a gaba ka'in da na'in domin ya yi daidai da wayannan ƙudurorinmu guda 12. So muka duba shi, muka haɗa gwiwa da FCDO, wannan kamfani na Ingila, suka duba mana, muka tsaya aka gyara aka tsara shi wannan domin ya nuna cewar harkar noma sana'a ce a jihar Jigawa. So wannan abun shi muke ta yi, kuma muka tsauna aka yi ƙoƙari aka faɗakar da matasa. Wannan shi ne yasa da muka zo karo na farko muka bunƙasa noman alkama a jihar Jigawa da kusan kashi 300. Lokacin da aka zo gwamnatin tarayya ta zo za a yi da haɗin gwiwa da Bankin Afirka, suka zo za a yi noman alkama a Najeriya. Aka ba da cewar Najeriya za ta noma hekta 120,000. Daga cikin wani hekta 120,000 muka je muka magana da mutanen ma'aikatar gona ta tarayya, muka nuna musu yadda muke da abin da muke so mu yi. Kashi 40 daga cikin wannan aka bamu a jihar Jigawa. To amma da aka bamu kashi 40 din ma, daga ƙarshe abin da muka noma sai da muka noma hekta 55, 55,000 a jihar Jigawa. So kaga wannan ya nuna mana cewar ashe jihar Jigawa guri ne noma.